A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da kuma waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni ina ganin a siyasa ba laifi ba ne mutum idan ya yi aiki an ba shi ladan aikinsa. Ita siyasar nan da kake ganin ta wasa ne na duniya, wanda duk ya bauta wajibi ne a bautar masa. Mai girma Musa Iliyasu Kwankwaso, na ji maganganun da kake faɗi akan yayata Naja, kana cewa matsoraciya ce. Kai ka san babu tsoro a idanun mai girma yayata Hajiya Naja'atu Muhammad, kai ka san babu tsoro tare da ita, kuma jaruma ce, kuma mace ce 'yar kishin arewa, mace ce da take kishin addininta, mace ce da take ta gwagwarmaya kullum ranta ina ɓaci akan yadda aka maida arewa juji, yanda duk wani abu da aka samu na sara a ɗora. Amma kai Musa Iliyasu Kwankwaso, abin da yasa dan kana kare Bola Tinubu saboda ba dan wani abu ba, kai ma dan an baka wani abu ne. Dan haka idan ba a baka wani abu ba, na tabbata sai ka yi surutu. Ana ce maka sarkin yaƙin jam'iyyar APC, to muka sani mu a siyasa da kani har yayata Naja ba makwaɗaita ne irin ka ba, kuma ba masu tsilla-tsilla ba ne. Wannan propaganda da kake kare NSA, ka zo kana kare Tinubu, magana ce ta gaskiya, magana ce ta zahiri, magana ce kuma da take cikakkiya. Ni na san wallahi inda na sanya ta Hajiya Naja ba za ta yi wa mai girma NSA sharri ba, ni na sani. Kuma da yawa tunda wannan abu tarihi shi yake maimaita kansa, abin nan yana nan idan aka duba a sauran kafofin yaɗa labarai a yau bincike za a ji wannan maganar da ya faɗa a lokacin da yake shugaban EFCC. Kuma idan ya faɗa dan ta nanata ta ce kaza, menene laifinta? Menene kuma abin da za a ringa mata barazana da wani kamu ko wani abu? Wannan ina ganin ina ba gwamnatin Tinubu shawara, duk mai aƙida gwamnatin Tinubu ba za ta iya canza masa aƙida ko dan kamu ko dan ɗauri ba, ba za ta yi ba. Ita demokuraɗiyya damar ta kenan mutum ya furta abin da yake ganin ya damu 'yan ƙasa, ya damu kuma ƙasa da sauransu. Demokuraɗiyya watan hamayya ita ce ma demokuraɗiyya tsantsa, domin wani lokaci 'yan hamayya suna ganin inda kai kuskure kai kuma baka gano kuskuren ba, saboda na san watan 'yan karan kaɗa miya sun mamaye gwamnatoci, sai abin da suka ce musu ba su da idanu sai nasu. Su kuma duk abin da za su faɗa masu mulki to za su faɗa musu abin da za su ji daɗi ne, kamar yadda kai kake kare yanzu Musa Iliyasu Kwankwaso, kake kare NSA, kake kare Bola Tinubu. Duk duniyar Najeriya ko a garin gaba-gaba babu wanda bai san matsalar tsaro da yunwa da talauci da masifu kala-kala da gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta jawo wa 'yan Najeriya ba. Baran mu ma mu 'yan arewacin Najeriya mun faɗa mun sake faɗa, jam'iyyar APC a yanzu idan bata gyara ba, ba wani mahaluki da yake cikakken ɗan ƙasa mutumin kirki ɗan arewa da zai zo ya zaɓi jam'iyyar APC. Dole sai an gyara. Idan kuma ba a gyara ba, ai babu wannan ifi mu tallan APC. Kuma kai da kake naka Musa Iliyasu Kwankwaso, babu wannan ifi ni tallan Bola Tinubu a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Amma zaka ga cewa buƙata ta bata biya ba, saboda buƙatar talakawan da nace su zo su yi zaɓe bata biya ba. Sannan ni kaina buƙata ta bata biya ba, ba wani mahaluki da ya taimake ni. Kuma ita siyasa a duniya ake yin ta, a duniya ake barin ta. Bola Tinubu idan bai wa 'yan Najeriya ba, ko kuma ni kwamanda da ne talla idan bai mun a nan ba, ba wani inda zai je ya taimake ni. Kuma shi ma kan ya taimake ni, ni na taimake shi na ce a zaɓe shi. Don haka duk propaganda ta wani kame-kame da wannan gwamnatin 'yan koranta suke ƙoƙarin su ce za su firgita irin mu waɗanda muke faɗar gaskiya, wallahi ƙarya ne, babu wannan isa ya firgita mu. Wajen 'yan sanda mun sani, kurkuku ba baƙuwa bace a gare mu. So ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, wajen so biyar na shiga kurkuku. Menene abin tsoro? Amma ni abin tsoro kawai in ji tsoro Na kada Allah ya kama ni akan zalunci, na san shugabanni ba sa yin daidai, in fito in faɗa duniya cewa shugabanni suna yin daidai. Wannan kamun nake jin tsoro na Allah Subhanahu wa ta'ala, amma ba kamun ku ba. Kuma demokuraɗiyya haka take, kuma an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Dole ne Naja ta ce watan arewa an batta a baya. Kuma Naja duk abin da ta faɗa babu sharri. Ta je ta samu Ahmad Bola Tinubu a London, ta ce menene blueprint ɗinka na game da ƙasa? Babu. Menene za ka yi wa arewa? Babu. Wannan duk Naja ta yi, wanda yake karanta ya kai tsaiko fiye da naka Musa Ilyasu Kwankwaso da kake ɗan tsaki, ɗan koren Ganduje tare da su Bola Tinubu da sauransu NSA da sauransu Abdullahi Abbas. Kai ɗan korensu ne, buƙatar ka kake so ta biya a gare su. To kai me yasa kake koran har ka zo ka ce ta yi tsalle-tsalle daga nan zuwa nan? Ai kai ma ka yi tsalle-tsallen, domin mu ne nan za mu faɗi asalin siyasa, mu ne za mu faɗi asalin tafiyar Buhari. Tafiyar Buhari an kaucewa aƙidar Naja, dole ne ta magana. Tafiyar Obasanjo an kaucewa aƙida, dole ne Naja ta magana. Tafiyar Shehu Musa an kaucewa aƙida, dole ne ta magana. Tafiyar Goodluck Jonathan an kaucewa aƙida, dole ne ta magana. Tafiyar Bola Tinubu an kaucewa aƙida ta san talakawa da san ƙasa. Don haka dole Naja ta magana, babu wannan isa kuma watan ice Naja kar ta magana. Kuma kamar yadda muke faɗi, ita adawa dole ne a yi ta. Ita dama gwamnatin demokuraɗiyya ta gaji adawa. Kuma kamar yadda kuka zo kuka kama profesa kuka kai shi gidan kurkuku, muna goyon bayansa akan abin da izo da shi na kishin arewa da kishin ƙasa. Abin da ba za mu goyi bayansa ba shine idan an ce an kama shi da laifi na cin amanar ƙasa, kamar watan ya ɗebi kuɗin gwamnati ko ya ci amanar talaka, wannan ba za mu goyi da bayansa ba. Amma a yanzu za mu goyi da bayansa akan ɗan gwagwarmaya ne, ɗan aƙida ne. Don haka babu wani wannan isa ya ce za a rarraba kawunan mu mu waɗanda muke son a tabbatar da gaskiya da adalci. Arewa Media Group tana goyon bayan Naja'atu Muhammad yayata, kuma ina tabbatar maka kai Musa Ilyasu Kwankwaso, inna Naja ta san Ribadu, baka san Ribadu haka ba. Ba na mancewa muna zaman makokin mahaifinta da Ribadu da shi da Malam Nasiru El Rufai suka zo suka yi wa Naja gaisuwa. Wannan ni na san wannan a gabana aka yi, kai kuma ba a yi a gabanka ba. Don haka ka zo kana ta wani surutun kare gwamnati, ba za ka kare Bola Tinubu a arewacin Najeriya ba. Kuma jam'iyyar APC da ka kai har Ganduje har Abdullahi Abbas ba ku fi mu santa ba, domin mun tabbata cewa jam'iyyar APC ta mu ce, ba mahalukin da ya isa yi mana zancen banza a cikin APC. Kuma muna tare da gaskiya, kuma mutuƙar idan aka ce an kauce ba a yi gaskiya ba, wallahi al'azimu sai mun yaƙi jam'iyyar APC, dan ba saukakkiya bace, ba Allah ne ya ce a yi ta ba. Mu muna nan tare da aiwa mutanen arewa adalci, aiwa talakawan arewa adalci, yaran su su daina shaye-shaye, su daina sace-sace, su daina ɗaukan wuƙaƙe suna kashe junansu, a ilimantar da su, a ba su ruwan sha, a ba su hanyoyi masu kyau, a ba su tsaro, tattalin arzikinmu a gyara mana. Abin da Arewa Media Group take fama da shi, take yaƙi da shi, kuma haka Naja take fama da irin wannan, take yaƙi da shi. Yayata Naja, muna nan tare da ke, muna goyon bayan ki, wanda kuma duk ya ce muke kule za mu ce cas kowane ne. Ballantana ina ganin shi Musa Ilyasu Kwankwaso ƙaramin alhaki wanda baka tafiya ma daidai ta tsoro. Nan kwanaki gwamnatin jihar Kano ta dan saka a gaba sai ka gudu Abuja, ka je ka tare a Abuja. To mu muna nan, babu wani zafi ko wani raɗaɗi da zai sa abin da za mu faɗa mu fasa shi akan gwamnati ba ta yi daidai ba, ko ta tarayya ko ta jiha. Bola Tinubu bai wa mutane adalci ba, mutanen arewa. Bola Tinubu bai kyautata mana ba. Bola Tinubu ya sa rayuwa ta zama mai tsada. Ya sa yau abin da ake sai da shi buhun shinkafa lokacin da Buhari ya tafi bai huce naira 20,000 da wani abu, yau 90,000. Dole mu faɗa, kayan rayuwa ya yi tsada, mutane suna cikin halin ƙaƙa-na-kayi. Don haka gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ta gyara idan suna so mu ci zaɓe 2027, ta gyara ta ba talakawa haƙƙinsu, sannan mu ma ta ba mu haƙƙinmu da muka yi tallanta. Saboda menene? Ba wani mahaluki da zai tsorata mu da wani jami'an tsaro ko wani abu. Na ja muna nan muna bayan kiyayata, babu gudu babu ja da baya. Kuma 'yan arewa Wallahi ku taso mu zo mu karɓi 'yancinmu a demokuraɗiyya a wajen Ahmad Bola Tinubu. Babu wani abu da zai tsorata mu. Duk ɗan kishin arewa daga matasa har zuwa manya, ku zo mu zama tsintsiya mu ɗaurin mu ɗaya. Duk abin da aka yi mana wanda muke ganin ba a yi mana adalci a arewa ba, mu tashi mu ce da gwamnatin Bola Tinubu ba mu yadda ba. Kuma da kake maganar kai Musa kake cewa NSA ɗan arewa ne da sauransu, to ai dama da 'yan arewan ake haɗawa ake mana rashin adalci a arewan. Tunda a gwamnatin Bola Tinubu akwai 'yan arewa da yawa, amma saboda mukamin su ba sa iya faɗar gaskiya, ba za su iya ceton arewan ba saboda son zuciya. Naja ta fito ta yi magana, kun tsaya kun mata cakuna wani surutu wai barazana ta janye. Ba za ta janye wannan maganar ba. Kuma kotu, ku je ku kai kotu. Kotun na san cewa kotu a ƙarƙashin watan zaman kanta take yi, ba zaman wani take ba, kuma na san kotu tana da adalci. Zalunci kuma irin wannan na shugabanni mun daɗe muna gani a ƙasarmu Najeriya, mun daɗe muna gani a Afirka. Don haka ba sabon abu ba ne, babu wani mahalukin da ike da madafan iko da zai zo ya tsorata mu akan za a kama Hajiya Naja ko za a kama duk waɗanda suke adawa da gwamnati. Mun yi adawa da APC, mun yi adawa da Tinubu, domin APC tamu ne kuma Tinubu zaɓarsa muka yi. Wanda yake ku a cikin kuma waɗanda kuka samu mukaman galibi ko ciyaman ba za ku iya ci a ɓangaren ku ba, amma kun fito saboda kun samu dama. Ku sani kan ku samu daman nan wasu ne da damar a hannunsu kuma sun yi sun kauce. Haka kuma watan wata rana kamar yau ne za ku kauce. Don haka ku zo kuma ku ce za ku shiga cikin mutane duk da rashin adalcin da kuka yi wa mutane, irin su Musa, irin 'yan koran su Ganduje, ku zo kuna zancen banza, zancen wofi a cikin rediyo. To mu muna gaya muku muna bayan Naja. Duk mutumin kirki, mutumin arewa, ina goyon bayan Naja. Duk matashi mai kishin arewa da kishin kanmu da tsofaffinmu da 'yan bokonmu da sauran ritaya ritaya, in dai kai mutumin kirki ne kana kishin arewa, dole ne ka goyi da bayan Naja'atu Muhammad. Kuma yayata na Naja'atu Muhammad, ni Ɗan Bilki Kwamanda ina goyon bayan ki, ba gudu babu ja da baya, domin na san alherinki, na san jarumtakarki, na san haƙurinki, na san gwagwarmayarki. Saboda ni galibi lokacin da aka yi siyasa ma ni ɗan gidanki ne, kowa ya san wannan. Don haka kuma dan an miki barazana da wannan yau in zo in ce wai ban san ki ba, bana goyon bayan ki, ina goyon bayan ki kuma bana goyon bayan mahukuntan jam'iyyar APC a duk inda suke. Wannan shine dai kusan bayanin da zan yi. Kuma idan kunne ya ji jiki ya tsira, ba wani mahaluki da zai mana barazana da ɗauri ko kamu ko wani abu. Daga farko ina Najeriya fatan alheri, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ya haɗa kanmu mu mutanen arewa domin mu ceto arewa daga hannun 'yan sari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.